Ba mu yarda da walakanta shi ba, Ƙur'ani littafinmu ne. An yi ta'addanci, ba mu yarda da walakanta shi ba, Ƙur'ani.
'Yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky na da'irar Potiskum a yau 7 ga watan 7 shekara ta 2023 suka fito jerin gwanon nuna Allah wadai da kalar aika-aikan da ƙasar Sweden ta aikata na ƙone Alkur'ani mai girma. Ku biyo mu cikin wannan bidiyon ku kalli yadda aka gudanar da al'amarin a garin Potiskum.
Mu'jizar manzanmu.
Littafinmu ne.
A Sweden an yi ta'addanci, ba mu yarda da walakanta shi ba, Ƙur'ani littafinmu ne.
A Sweden an yi ta'addanci, ba mu yarda da walakanta shi ba, Ƙur'ani littafinmu ne.
Alƙur'ani.
Littafinmu ne.
Alƙur'ani.
Littafinmu ne.
Alƙur'ani.
Littafinmu ne.
Alƙur'ani.
La ilaha illallah. Muhammadun Rasulullah.
Guda kenan yayin da ake ƙone tutar wannan haramtacciyar ƙasa, ma'ana ƙasar Sweden.
Allah ya tsine wa ƙasar Sweden. Allah ya tsine wa masu wulaƙanta Alƙur'ani. Labbaika ya Allahu. Labbaika ya Allahu. Labbaika ya Rasulu. Labbaika ya Rasulu. Labbaika ya El-Zakzaky. Haihata minna zilla. Haihata minna zilla. Ba mu yadda da wulaƙanta Alƙur'ani ba. Ƙur'ani littafin Allah ne. Ƙur'ani littafinmu ne. Ba mu yadda da wulaƙanta shi ba. Ma salawat ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Godiya mahalicci mai kowa mai komai.
Ibin wakilin 'yan uwa na da'irar Potiskum, Malam Bala Afuwa, yayin da yake gabatar jawabi akan al'amarin da suka fito gudanarwa.
Girma shine Alƙur'ani wanda Allah ta'ala aiko shi don ya zama shiriya ga al'umma. Alƙur'ani shine tsarin rayuwarmu. Alƙur'ani shine komanmu. So aka wulaƙanta Alƙur'ani, wulaƙanta Allah ne, wulaƙanta manzon Allah ne, wulaƙanta addininmu ne, wanda ba za mu taɓa lamunta ba. Saboda haka wannan ɗan abu da za mu iya kenan, kuma mun yi amfani da wannan rana ce ta Gadir, rana ce ta Amirul Muminin, wanda manzon Allah ya yi mana umarni cewa ya bar mana nauya guda biyu mu riko da su, ya ce littafin Allah da kuma iyalan gidana. To wannan littafin Allah da manzon Allah ya ce mu riko da shi, shine aka samu wasu la'anannun bayi a ƙasar Sweden suka wulaƙanta shi, suka ƙona shi, kuma dama duk shekara sukan yi don cin mutunci Alƙur'ani. Saboda haka ba za mu yarda, ba za mu lamunta ba. Allah ta'ala ya la'anci ƙasar Sweden, Allah ta'ala ya la'anci Isra'ila, Allah ta'ala ya la'anci Faransa, Allah ya tsine wa Amerika, Allah ya tsine wa Ingila, Allah ya tsine wa duk wanda ke taɓa daraja da martaba ta Alƙur'ani. Allah ka tsine wa duk wanda ke taɓa daraja da martaba ta manzon Allah. Saboda haka tunda Allah ta'ala sa ga muna tare da Malam Salisu Galadima, zai ɗan ji hankalin mutane na mahimmancin irin fitowa irin wannan. Wannan shaida ne, Allah ka shaida, mala'iku ku shaida, mutane ku shaida cewa mun barranta da abin da aka yi a cikin Sweden da ma duk inda ake wulaƙanta Alƙur'ani. Insha Allah za mu ba Malam Salisu ko da taƙaice ne, ana cikin zafin rana. Allah ta'ala ka karɓi dan wani abin da muka yi. Allah ta'ala ka saka wa Malam Zakzaky da alkhairi, saboda yanzu a wannan ƙasar dukkan Najeriya ba wanda suka fito suke Allah wadai da abin da aka yi wa Alƙur'ani in ba mu ba. Muna cewa Allah ta'ala ya saka mana da alkhairi. Insha Allah za mu tari Malam Salisu Galadima da salati a manzon Allah. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.
Malam Salisu kenan yayin da yake gudanar da jawabi cikin izza akan al'amarin da ya danganci Alkur'ani mai girma da kuma tasirin Alkur'ani cikin al'umma da kuma rayuwarsu da kuma makomansu. Ga yadda jawabin nasa ya kasance.
Kamar yadda muka sani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yaƙi da kafirai a rayuwarsa, zahiran kowa ya gani, amma bai yaƙi munafukai ba. Kuma Allah ta'ala ya umurce shi cewa ya yaƙi kafirai da munafukai. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yaƙi kafirai kai tsaye, yake cewa a cikin wani hadisi cewa ni zan yaƙi kafirai, ko kuma ni zan yaƙi akan saukan Alkur'ani, Imam Ali kuma zai yaƙi akan fassarar Alkur'ani mai girma. Saboda haka wannan yana nuna mana cewa Imam Ali shine magajin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Kuma bil munasaba, wannan rana ta dace da irin ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya naɗa Imam Ali a ranar Gadir Khum. Saboda haka sai na ga ya dace irin wannan fitowa irin wannan rana, tare da cewa 'yan uwa muna azumi, ga zafin rana, amma dai muhimmancin wannan rana da fifikoncin wannan rana da ranar da ake samu zai zama ninkin ba ninki. Gashi mun isar da zaluncin da aka yi mu Alkur'ani da manzo Allah da iyalan gidansa, ga kuma mun amsa kiran malam, wanda kullun daman hankoransa shine ga wannan Alkur'ani din ya tabbata ya zama shine zai gudanar da rayuwar al'umma. Kamar yadda daman dalilin saukar da Alkur'ani din shine ya tafiyar da rayuwar al'umma. Malamai suna cewa duk addinin da ba zai iya warware matsalolin al'umma ba, bai isa addini ba, ya kamata a yi wulli da shi ne. To wannan addinin Musulunci shine addinin da zai warware duk matsalolin da musulmi suka tsinci, ko kuma in ce halittu suka tsinci kansu a ciki. Kasantuwan wulli da jifa da take shi da al'umma suka shine suka tsinci kansu a cikin wannan masifa da bala'i da suke ciki. Saboda haka wannan rana, ni a iya nawa tunani, tunda aka fito nake cikin farin ciki, ya dace, ya yi muhimmanci sosai sosai ya zama an fito an nuna mazlumiyan addinin Musulunci da Alkur'ani da al'ummar musulmi gabaki ɗaya. Saboda da yawan mutane yanzu ba san ma wannan abin da muke yi ba. Mal asafu shadid cewa gashi abu duk ya cike duniya, in dai ba masu bibiyan menene kafafen sada zumunci ba. Za ka ga cewa a ƙasar nan ga nan malamai akan abin da bai kaka ba a fito a yi ta kumfan baki, amma ga abin da ya fi komai muhimmanci shine wannan menene, shine kundin rayuwar da zai tafiyar da rayuwar al'umma salin alin. A cikin wannan Alkur'ani da akwai inda Allah ke cewa da a ce ahalil kitabi sun tsaye da littafi, da sun ci daga sama gare su da ƙasa gare su. Mu fa, idan har ahalil kitabi idan suka tsaye da Attaura da Linjila za su ci daga sama da ƙasa gare su, to mu fa mu ne mafi aula a ce mun ci moriyar wannan rayuwa din fiye da kowa. Saboda haka wannan ba komai yake nuna min ba, ni a iya ta fahimta ba abin da za mu yi wa Malam Zakzaky sai ko mu gode masa, mu yi masa addu'an Allah ta'ala ya saka masa da alheri. Ya fidda mu daga cikin wannan kukumi da duhun kai na rashin wayewa. Mun waye, duk abin da yake tafiya a duniyar nan mun san shi kafin ya zo malam ya faɗi mana shi. Saboda haka muna gode masa, muna masa fatan alheri, Allah ta'ala ba shi lafiya. Waɗanda suka takura masa, Allah ya takura musu, ya hana su jin daɗi. Ba zan tsawaita ba saboda yanayin lokaci din da kuma azumukan da yan uwa suke. Allah ta'ala ya saka da kowa da alheri, bukatunmu na alheri duka Allah biya mu. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi
wa salli ala Muhammad. Alhamdulillah, duk da yanayin jikin su malam bai iya zama a gida ba, da shi aka yi addu'an Gadir, kuma ga shi da shi aka yi muzahara na nuna babbakin ciki da abin da ya faru na walakanta Alkur'ani. Saboda haka ba za mu bar malam haka kawai ba, za mu so ko da ɗan jawabi ko addu'a ya mana. Muna fata Allah ta'ala ya ba Malam Zakzaki lafiya da shi da malama. Allah ta'ala ka ba Malam Ibrahim lafiya. A ce ba insha Allah da tarukan mu shi zai mana jawabai. Insha Allah za mu riƙe abin magana shi ma Allah ƙara musu lafiya. Ala Muhammad.
Salli ala Muhammad.
Insha Allah. Kamar yadda a'udhu billahi.
Allah subhanahu wa ta'ala kai ninka dukkanin wasu nau'ika na azabanka ga ƙasar Sweden bisa watsi da kuma tozarta Alkur'ani da suka yi, faɗin wakilin 'yan uwa na da'irar Potiskum, Malam Ibrahim Lawan.
Iya ta mu murna da zagayowar wannan rana mai albarka tare da kuma alhini na kona Alkur'ani da aka yi a ƙasar Sweden. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi duk abin da zai na azaba da fallasa da bala'i akan maƙiya Alkur'ani da wanda gina da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mu kuma a nan ɓangaren Allah ta'ala ba mu ladan wannan taro da muka yi Ɗan abin da muka yi, amma mu yi abin da cancantawa. Wannan ɗan abin da muka yi mata, muna fata Allah ya karɓa. Allah ta'ala kuma ya shaide mu shaida da nasabar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nasabar da manzon Allah da Imam Ali wannan rana. Allah ta'ala za mun shaida, Allah kuma ya ba mu damar riko da shi har ƙarshen rayuwar mu. Bi haƙƙi Muhammadin wa ali Muhammad ya rabbal alamin.
Muhammad wa ali Muhammad. Wannan dai babban sako ne ga al'ummar musulmi gaba ɗaya, su gane cewa ina ne suwaye suke tare da Alƙur'ani, suwaye kuma ba sa tare da Alƙur'ani. Duk wanda yake tare da Alƙur'ani, duk abin da Alƙur'ani ya shafe shi. So haka Alƙur'ani ya tare da su malam, malam ya tare da Alƙur'ani, Alƙur'ani ya tare da almajiran malam Zakzaki, almajiran malam suna tare da Alƙur'ani. Idan kana so ka ce ma kana tare da Alƙur'ani, to ka fito ka nuna, ko a da mumbarinka ne, ko ka fito ka nuna yadda muka yi, sai mu ce ta lalle kana kishin Alƙur'ani. Allah ta'ala ya saka mana zaki da alkhairi. Za mu bika malam Salisu Yahuza ya zama ya ci rufe taron da addu'a.
Ƙarshen rahoton kenan daga Dr. Ruhullah Haruna Darussalam tare da abokin aiki na Malam Salim Sufi. Ku ci gaba da kasancewa da UG Channel TV domin ilmantuwa da kuma faɗakartuwa. UG Channel TV ta ku ce.